Hello guys, barkanmu da sake dawowa cikin wannan channel namu mai albarka. Idan har yanzu baka yi subscribing a channel ɗin nan ba, ina gani kamar ya kamata ka yi, ko ba don exam purpose ba. A cikin wannan bidiyon ina so in koyar da yadda ake aiki da interface a Java, kuma ina so in koyar da yadda ake aiki da subclasses, saboda a cikin tutorial question ɗin nan in ba ku manta ba akwai subclasses, akwai interface, akwai subclasses. In baka kalli bidiyon da na sa jiya akan abstract ba, zan so ka kalle shi saboda zai taimaka maka wajen gane bambanci tsakanin interface da kuma abstract. Dan na san yanzu wasun ku in kuka kalli wannan bidiyon za ku ce to meye difference, meye bambanci tsakanin interface da abstract? Akwai bambanci, amma sai wanda ya kalli bidiyon jiya ne zai iya ganewa. Zan sa link ɗin a cikin description na wannan bidiyon in baka kalla ba. Farko bari mu fara. Idan ka rubuta interface farko haka, ka yi declaring na interface. Misali sai ka sa animal. Yanzu a yaren programming na Java, abin da kake nufi shine wannan class ɗin, ba sai ka zo ka rubuta class a nan ba, ba sai ka zo nan wajen ka rubuta class ba kuma, no need, kawai in ka sa interface is okay. So in ka sa interface animal, ka yi declaring wani class ne. Bayan ka yi declaring class ɗin, sai kuma ka masa suna, sunan class ɗin animal ne amma yanayinsa interface ne. Ma'ana idan ka ce interface ne, interface shi kaman contract ne. Idan ka duba definition na interface a duk inda zaka duba, zaka kalli sun ce maka an interface is a contract. Idan aka ce contract su ne they will tell you what to do, amma how to do ɗin ya rage naka. Okay, so wannan interface ɗin misali sai zo nan sai ya ce void. Kuna kallo? Sai ya ce make sound haka. In ba ku manta ba wannan function ne. A Java ana kiransa method, na faɗa muku jiya na yi bayani sosai. So ana kiransa method ne, wannan method ne a nan. Kun ga na haɗa method. Ai normally yadda ake haɗa function normally on norms haka ake yi, sai ka buɗe nan sai ka rufe. To nan shine body ɗin, nan wajen cikin nan shine body, shine body of wannan ɗinka, body ɗin function ɗinka. Normally haka ake. Amma idan interface ne ba za ka yi defining na body ɗin ba, ba a nan za ka yi defining ba, a nan kawai za ka dai faɗa cewa akwai ne, amma ba za ka yi defining ba. So haka kenan, sai ka bar shi haka. Kun ga an faɗa maka cewa duk wani class ɗin da ya yi implementing na interface na wannan animal interface ɗin nan, to dole sai ya shi zai defining meye make sound ɗinsa da sauransu. Za ka gane sosai, ka ɗan nutsu ka kalla me nake yi. Yanzu a nan idan ka wannan interface ne animal, mun sa masa wannan ga contract ɗin nan make sound, ka je ka yi titi, an baka contract ka yi titi, ka yi flyover. Gwamnati ba za ta ce ga yadda za ka yi ba, ga yadda za ka yi ba, no, kawai ka je ka yi ne. So shi ne, so wannan haka yake, yana faɗan what duk function ɗin da ya implementing nashi za ka yi abu kaza fa, amma shi ba zai faɗa maka yadda za ka yi ba, kai ne za ka yi a irin yadda a irin terms naka. So yanzu a nan bari mu haɗa class, bari mu haɗa wani class, mu ce class dog implements. Idan ba ku manta ba a bidiyon mu na jiya, abstract yana amfani da kalmar extend ne, extend shine gado da s extends, shi kuma wannan yana amfani da kalmar implement ne. Class dog implement ma'ana zai aiki da, sai ka sa sunan interface ɗinka animal. So yanzu idan ka zo ka sa animal a nan, kana nufin dog zai karɓo kayayyakin duk wani method function ɗin da aka yi defining a nan wajen, dog zai kawo shi nan sai ya yi defining nashi a irin terms nashi. Bari in sake ƙara wani a nan, mun ce make sound ko? Bari mu ce void eat haka. A nan kun ga na kawo guda biyu a nan. So yanzu idan na zo nan, wannan ya zama dole in dai class ya yi implementing na wannan class mai interface ɗin, to sai ya yi defining na duk wani method ɗin da yake cikinsa, amma a irin terms nashi. Yanzu bari ku kalla, yanzu nan zan iya zuwa in ce sai mu yi defining, yanzu bari mu sai ka sa public a nan. Wannan public ɗin ana kiransu access modifier ne, ko kuma ka ce access specifier. A C++ ana ce musu access modifier ne, amma a Java yawanci an fi ce masa access specifier. Suna su uku ne, akwai protected, akwai private, akwai public. Yanzu in ban sa komai a nan ba, in na bar shi haka kawai sai na rubuta Sai na fara bayani, sai na ce void make sound, void make sound a nan. To by default computer ya ɗauke shi as private ne. In baka sa komai a nan ba, by default computer yana assuming cewa private ne, amma sai ka yi shi haka. So yanzu idan ka zo nan a cikin wannan body ɗin, kun ga body a nan na buɗe, a nan ai ban buɗe body ba, kawai na rubuta. Ana kiransa function a C++, ana kiransa function decoration ne, decoration haka ake kiransa a C++. A C++ kenan. In kai ka sa haka ka bar shi baka buɗe bodin function ɗin ba, sunansa function decoration a C++. Kun ga a nan kuma dama ba function ba ne, method ne. So wannan kuma shine function definition, kana bayani me zai kenan. System.out.print ln, print line kenan ko. Idan ka zo ka sa quotation make sound, sai ka ce misali "a dog bark", kare na haushi. Sai ka zo, kar ka manta da semicolon. In baka sa semicolon ba, in kai running zai ce maka akwai error. So in kai haka, yanzu ka yi defining kenan, ka haɗa wannan class ɗin. Wannan class mai suna dog ya yi implementing na interface ɗinmu mai suna animal, amma dai defining zai yi aikin contract ɗin duk da wannan interface ɗin ya ce a yi su. Zai yi flyover, zai yi makarantu, eat kenan. Sai ka zo ka yi defining na eat, shi ma dole ka yi, ba wai da ka iya bari ba ne, dole ne. Sai ka rubuta public void. Wannan return type ne, yana gwada function ɗin bai dawo da komai gida. In ka kalla an sa void, function ɗinmu baya returning komai. Amma in ka kalla an sa bool, to yana dawo da true or false. In ka kalla an sa double, yana dawo da number mai ɗigo, decimal number kenan. Haka akwai float, suna da yawa. Wannan muna yin sa for sake of exam ne. In asalin tutorial ɗin za mu yi daga ba ma daga nan za a fara ba. So void, idan ka sa void a nan, sai mu ce eat. Kaga kana yanzu kana defining na wannan contract. Kai an baka contract, an ce ka je ka dafa abinci, kai ne ka san yadda zaka dafa. Sai ka zo ka ce system.out.println haka. Sai ka zo ka ce a dog, bari in yi su in yi capitalizing kowanne, a dog eat misali. Sai ka bar shi haka. Sai kar ka manta ka sa wannan semicolon. So idan kai haka, kayi defining nasu, gashi a interface an baka contract, a cikin class ɗin kuma kayi implementing na wannan contract ɗin, ka fara aiki da shi, ka fara aiki aiwatar da shi aikace. Ga su nan a nan. So wannan shi kenan a nan, ka gama komai. Sai ka zo mu kalli yadda yake aiki a zahiri. Kuma in na gama bayani zan faɗa muku difference, dan na kalli lecturer ya tambayi difference, ya ce wai what is the difference between an abstract with an ko an abstract with an interface ne ko ya ne. Kawai dai yana neman kaman bambanci, ya gane ka gane su koko. So zan faɗa muku bambancin su in real life application, like practical aspect nasu za ka kalla. So yanzu a nan sai mu haɗa asalin normal class ɗinmu, sai mu ce public class main. In ba ku manta ba, Java yana da main class kuma public ne. Sai ka buɗe haka, ka zo ka rufe wannan abun. Ka buɗe class yanzu a nan, ka haɗa class as simple as this. Sai ka buɗe kuma method ɗin cikin class ɗin na main kenan. Sai ka ce public static void main, shi kuma da small letter. A naming convention wannan yana bin in sunan method ne ya fara da small letter, in wani suna zuwa gaba sai ya ci gaba da capital. Misali a ce main method, za ka iya yin haka. Ka ga farko small letter kalmar main, method kuma a manne suke, amma shi m ɗin capital letter. In wani word zai zo a gaba, shi ma farko capital letter ne, ana kiransa camel casing. Amma sunan class each and every one sai ya zama capital letter, shi kuma ana kiransa Pascal ne. So idan ka zo sai ka buɗe wannan, sai ka buɗe haka, sai ka ce string, sai ka sa, sai ka buɗe wannan abun array ɗin, sai ka ba da space, sai ka sa args. In ka zo nan sai ka buɗe body ɗin shi, ga body function ɗin yanzu kake buɗewa. Duk nan shine cikin body ɗin wannan method ɗin da yake cikin wannan class ɗin. So a nan sai ka zo ka ce, sai mu haɗa instance ɗin wancan abun, mu haɗa object ɗinsa kenan. Sai ka ce dog d equal to new dog. Ka haɗa object ɗinsa kenan, ana kiransa instance ne. Yanzu ka haɗa instance ɗin wancan class ɗinka mai suna dog. In ba ku manta ba, ai dog class ne, gashi nan class dog. So idan kai haka, idan ka zo nan ka ce d dot make sound haka, kuma make sure that sunan function ɗinka a nan shine sunansa a can. Space kaɗan ka bayar zai kawo error. In kai haka yanzu, in kai running na wannan program ɗin, class with main function, click main waye waye, bari in kalla. So mistake ɗin da na yi da na sa main method wajen bayanin naming convention, sai na manta, sai na bar shi da haka. So shine in ka goge shi shikenan, sai ka yi running program ɗinka. Gashi nan ya gwada "a dog bark". So idan ka zo ka dawo nan ka sake sa d dot eat, ya ci abinci, in kai ka sake running ɗin shi, zai gwada maka "a dog eat". Inda a ce yanzu ka zo nan ka yi mistake, wannan class ɗinka a nan wajen baka sa public ba, to computer ya yi assuming cewa wannan method ɗin private ne. So in ka je ka kira shi a nan, zai gwada maka error, tunda private abu ne, ba zai nuna a nan wajen ba. In kai declaring nashi as public ne, zaka iya kiransa a nan wajen kenan nake nufi. So idan ka fahimci wannan, wannan shine interface a Java. Yanzu main concern ɗina, ina so ka gane bambancin class ɗin jiya da class ɗin yau. Da ka yi ta ce to ai yadda aka yi na jiya haka aka yi na yau, wancan kawai an sa extends ne, wannan kuma an yi amfani da keyword ɗin implement. Ga difference ɗin, bari in fara lissafo su. Java object oriented programming language ne wanda baya supporting na multiple inheritance. Misali, yanzu a Java ba za ka ce class ɗaya ya gaji class biyu ba. A C++ is very easy, ana yi ka ce class A ya yi inheriting na kayan class B, kuma ya yi inheriting na kayan class C. Kai za ka iya har class guda 10 ma. So a C++ class yana iya gadon classes da yawa, amma Java baya supporting na multiple inheritance. Shi ɗaya yake supporting. Class ɗaya sai dai inheriting na class ɗaya, amma da taimakon interface, with the help of interface, class zai iya gadon multiple interface classes. Misali, yanzu ba na ce interface animal ba, bari mu sake creating wani interface class. Da aka ce interface living thing, living thing haka, abu mai rai ko. Idan kai haka, wannan na haɗa interface ko, sai in ce void breathe, numfashi ko, all living things breathe. Sai yanzu in ce void growth. Misali, we all know that every living thing yana girma, suna da yawa characteristic nasu. So mu bar wannan haka. In ka sa guda biyu, kaga interface ne a sama, interface a ƙasa, interface guda biyu. So wannan zai iya zama class dog implements animal. A nan wajen ya yi implementing class animal comma living thing haka, zai iya haka. So this same class, class dog ɗinka ya yi implementing wannan. Kun ga multiple ne yayi, animal is one, living thing is two, ya zama multiple classes yayi. Amma in the normal extent ne, bare iya class ɗaya baya iya inheriting na class guda biyu. So Java on its own does not support multiple inheritance, amma with the help of interface zai iya inheriting ko guda 50 ma, amma da comma, sai ka yi ta separate nasu da comma. So idan ka zo, tunda ya kawo contract ne, sai ka zo ka yi defining a cikin nan wajen. In baka ban kai running, zai kawo error. Sai ka zo ka sa masa, ka yi bayani public void breathe, sai kai shi ma defining na contract ɗin. Yanzu kana faɗan mai contract ɗin zai ne, mai contract ɗin zai yi, sai ka buɗe shi a nan haka, ga body ɗinsa nan, sai ka sa system dot out dot print line. Shi ma kawai just simple. Ko a cikin exam ne aka tambayi code, kar ka rubuta wani complicated code, ka yi simple abu wanda zaka samu ka yi wasu, kar ka je ka tsaya ɗaya kuma. So yanzu a nan idan ka yi implement waye, sai ka zo ka rubuta, misali ka ce all, sai ka ce this animal breathe, misali this animal breathe, sai ka sa wannan a nan semicolon, semicolon. Sai ka zo ka sake defining na growth ma, public void growth. Bari in goge shi kar ya ɓata mana time. Amma da ka iya yin haka, sai ka zo shi ma in ka yi shi a nan, sai ka zo ka yi defining, tunda contract ne a nan kuma ka karɓa, to dole in ka zo implementing sai ka yi aikin, in ba haka ba gwamnati za ta kama ka.
So yanzu anan idan kai wannan ɗinsa, in kai running zai iya yi ko baka kira sa a cikin instance ɗin wannan ɗinka ba. Normal ne, kun gani bai kawo sa ba saboda ban kira shi a cikin nan wajen ba. A nan ba. In ka zo nan ka kira shi zai zo. Yanzu in ka zo ka ce d dot menene ma growth ne ko breathe kai, d dot breathe haka. In ka kira shi zai zo yanzu. Kenan. Gashi nan yace wai this animal breathe. So haka abun yake fa, as simple as this. Yanzu an fahimci wannan ko? To bari mu goge wannan rubutun kaf ɗin shi. Da ban goge main class ɗin nan ba, na yi mistake. Ko kuma bari mu bar shi dai, ba ni so in ta ɓata lokaci muna ta rubutu ne kuna kallon rubutu zalla. Yanzu bari in rufe kawai mu gyara shi. So wannan class ɗin ga nashi rufewan, wannan shi ma ga nasa. So ga main class ɗinmu a nan ko? Tun daga main class ɗinmu, to bari mu goge wa'innan classes ɗin saman. Yanzu ina son yi bayani akan subclasses ne a Java. Yawwa, subclasses ko? Subclasses. Ba za ka yi magana akan subclasses ba sai ka yi magana akan superclasses. Super class. Idan aka ce subclass, subclass shine class ɗin da ya gado daga babban class. Wannan shine normal inheritance kenan. Yanzu at this point I am just explaining inheritance a Java ne. Inheritance a Java. Inheritance in Java. At this point, that is just what I'm doing. Ina magana kan inheritance ne. Inheritance shine process ɗin da wani abu yake iya gadon wani abu. Akwai subclass, akwai superclass. Subclass shine wanda ya yi gado. Superclass shine wanda ya gadar ma. Idan mutum ya mutu ya bar kuɗi wa yaronsa, shi wanda ya mutu shine superclass. Wanda ya riƙe kuɗin yanzu shine subclass a Java. So yanzu a Java idan ka zo nan, animal class animal, sai ka sa shi ya zama complete class. Wannan da ka iya sake ya ƙasa sosai, sai ka ɗan hauro sama. Ka yi creating class mai suna animal. Da ka yi creating class mai suna animal, sai ka zo sai ka ba da, sai ka haɗa function. Ina nufin ka haɗa method kenan. Ku yi haƙuri na kira shi function ɗin nan. Void make sound. Sai ka yi defining nashi. Shi nan normal class ne, ba interface ba ne. Ba interface ba ne. In interface ne ba za ka iya defining nashi a lokacin ba. Karɓan contract daban, implementing na contract daban. So a nan sai ka zo ka ce system dot out dot print ln, line kenan. Sai ka ce some animal make sound, make sound farko kenan. Wannan ka haɗa method ne a cikin class, sunan class ɗin animal. Idan ka zo nan ka sake ce void sleep, misali, sai ka zo ka ce system, ko kuma bari in canza ya koma eat, ba sleep ba. Na san kowane dabba na cin abinci, amma ban san ko kowane dabba bane yake bacci. Kar mu ce all animal eat. Kun ga nan make sound ɗin ma some animal muka ce, dan maybe akwai wanda ba su sound. System dot out dot print ln. So yanzu anan idan ka zo za ka iya sawa sai ka ce all animal eat, ko kuma ka ce this animal eat. This animal, dan faɗa muku me yasa na ce this. This animal eat. Eats ya kamata ya zama. So haka idan kai kaga wannan class ne, na gama da class ɗin nan, na haɗa class. Yanzu bari in zo, ina son wannan shine super class, animal ɗin nan shine super class. Bari mu zo mu haɗa wani class sai yayi gado daga wannan. Sai mu ce class dog extends by implement ba, implement zai iya implementing na Classes, interface classes da yawa, amma extend ɗaya ne kaɗai. Wannan shine gado, inheritance. In ka ji ana ce inheritance a Java, haka ne inheritance a Java. Amma Java baya yarda da inheritance da yawa, class ɗaya yayi gado daga abubuwa da yawa, baya yarda da haka. So sai ka ce extends animal, kana nufin dog yayi gado daga animal kenan. Shi animal shine mai gidan. So idan kayi haka, meye haka ne? Ina so ya manno ya zo jikin bango ne. So idan kayi haka, shikenan, sai ka zo ka ce bari mu haɗa function ɗin wannan class, void me za mu basa? Bari mu ce bark. Bark sunan function ne na haɗa. In ka buɗe function ɗinka ka rufe shi, sai ka zo ka ce system.out.println, sai ka ce this animal bark. Bari in yi shi normal ɗin, this animal bark. So idan ka yi haka, ka yi ka gama komai. Wannan class ɗinka mai suna dog yana da method guda ɗaya, function ɗin sunansa bark, kuma ga abin da yake fitarwa nan, this animal bark, ka rufe. Wannan kuma shine babban class, super class. Wannan shine sub class ɗin. Yanzu nan shine sub class. Zaka iya rubuta a comment. Bari in rubuta shi a comment haka. Zaka iya haka, ka ce this is sub class. Shi kuma wannan zaka iya masa ka ce this is super class. Wannan shine super class, this is super class. Super class shine babba, wannan yayi gado daga wannan. So idan ka zo nan cikin main ɗinka, sai ka ce, sai kai creating na instance nashi, sai ka ce me sunansa ne ma? Dog ne ko? Sai ka ce dog. Za ka iya sa small letter dog haka, normal ne, tunda nan sunan class ɗin capital letter ne. Sai ka ce dog dog equal to new dog haka. So yanzu idan ka zo nan ka ce dog dot, ka kira sunan object ɗin kenan, sai ka ce bark. Idan ka rufe, in ka sa semicolon, dog so enum expected. So a ina muka yi error ne kuma? Ku lura da inda muka yi mistake. Nan shine main class ɗin. Wannan nan wajen layi na 30 shine main class, sai na je na rubuta shi a nan wajen. Kuma mistake ɗin kun san ta ina ya jawo? Ɗazu ban goge rubutun duka ba, kuma na ƙi na goge to avoid wasting of time ne. So sai ka shigo cikin nan, asalin nan shine main class. Dama duk wani function, na faɗa muku har a bidiyon jiya, ba za ka taɓa yin running na wani abu in ba cikin wannan main class ɗin ba. So shikenan, yanzu a nan idan ka yi running this animal bark, to ta ina bark ɗin? Bark daga nan wajen, daga cikin class dog ɗin. Bari ka zo nan ka kalli wani aikin inheritance. Idan ka zo nan kuma ka sake ce dog dot sound ne ko make sound ne sunan abun ne ma? Make sound ko? Make sound. Make sound, I think haka ne. Ka zo ka sake kawo ɗayan, dog dot eat. So yanzu idan ka yi running ɗinsu duka, kun ga mai gwada this animal bark, some animal make sound, this animal eats. To yanzu me ka lura nan wajen? Ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan bark ɗin from the subclass ne. Asalin wannan bark ɗin function ne wadda muka halicce shi a cikin subclass ɗinmu. Ga subclass ɗinka nan, ga function ɗin bark a nan, haka ne? Wannan kuma ku lura shi ma da kalman dog ɗin aka kira sa. Da kalman dog, ai wannan object ɗin na dog ne. Object ɗin dog ne, amma ya kira make sound, kuma make sound ya zo ya yi biyayya, ya amsa kira. So wannan kuma inherited class ne. Inherited class. So in ka koma baya, ka koma sama, ina inherited class ɗinka? Ga shi nan, shine animal. Ga shi nan make sound daga cikin class ɗin da aka inheriting ne. Bayi da wa'innan function ɗin, bayi da make sound, bayi da eat.
Amma da yayi inheriting nashi, sai ya zama cewa tunda ya gada sun dawo nashi, zai iya aiki da su. So idan ka fahimci wannan bidiyon, at least a wannan course ɗin ka taka wani stage, ka iya abstract, ka fahimci construct, ko kuma in ce constructors, ka fahimci meye abstraction jiya, yau kuma ka fahimci inheritance, subclasses, interface, superclasses da bambance-bambancen kowanne. So in Allah ya yarda, next class ɗinmu zai zama gobe da safe ko kuma ranar exam da safe. Zan koyar da polymorphism, zan koyar da exception handling. Maybe hala in akwai wani abun da ya kamata a ƙara ma dai, kar bidiyon yayi tsayi, su zama su uku, sai a ƙara da shi. So in Allah ya yarda, with the little you have, insha Allahu course ɗin nan za a kai labari da grade mai kyau. So mun gode, kuma ku yi subscribing wa channel ɗin nan.